Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A yau fagen wasanni ta binciko muku waɗansu tattaunawa da waɗansu maganganu da masu horarwa suka yi a baya. Gwarzon tsohon ɗan wasan ƙasar Brazil Ronaldinho ya yi magana game da Lionel Messi, kaftin ɗin ƙasar Argentina. Ronaldinho ya ce Messi kamar ƙani ne a gare ni, kuma shi babban abokina ne. Yana iya ci gaba da buga ƙwallon ƙafa muddin ya so. Ronaldinho ya ƙara da cewa Messi zai iya buga wasan ƙwallon ƙafa har ya kai shekaru 50 a duniya. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Liverpool Jurgen Klopp ya yi magana game da tsohon ɗan wasan ƙungiyar Sadio Mane a shekarar 2022 da muka yi bankwana da ita. Klopp ya ce, lokacin da na ga Sadio a ƙarshen mako yana bugawa Bayern Munich wasa a karawar da suke da RB Leipzig, na yi baƙin ciki matuƙa. Na ce irin wannan babban mutumin da baya taɓa yin ƙorafi ko kuma ya yi tsangwama, kuma ɗan wasan da koyaushe yake ba da hazaƙarsa 100%, a ce yanzu baya tare da kai? Sa'an nan kuma lokacin da ya zira ƙwallo a raga, na gane cewa tabbas Sadio da gaske ya bar filin wasa na Anfield. Jurgen Klopp ya ƙara da cewa baka sanin me kake da shi sai bayan ka rasa shi. A wata tattaunawa da aka yi da ɗan wasan gaban Manchester City Erling Haaland, ya yi magana game da Karim Benzema, ɗan wasan gaban Real Madrid. Haaland ya ce Benzema ɗan wasa ne mai shekaru 35, amma yana taka leda mafi kyau fiye da kowane lokaci a rayuwarsa. Ina fatan lokacin da zan kai adadin shekarunsa, ni ma in zama ɗan wasan ƙwallon ƙafa mafi kyau fiye da yadda nake a yanzu. A tattaunawarsa da jaridar British GQ.